Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. A masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana test ko su kira mu, za mu ce su kira insha Allah. Wannan bayani ne domin mata masu juna biyu. Yana da kyau a samu kulawa sosai idan aka ce mace ta samu juna biyu. Na farko, dole ya zamanto ta samu sauƙin wasu abubuwa a matakai na farko na ɗaukar cikin, musamman idan aka ce ciki ne na farko. To akwai wasu ababe da ya kamata ta yi da kuma wasu aikace-aikace da bai kamata ba domin samun ƙwarin cikin da sauransu, domin akan samu matsaloli irin wannan. Domin shi ciki ya kashe cikin zango uku ne. A zangon farko yana shiga ne daga wata 3, daga farkon ɗaukar shi zuwa wata 3. Zangon farko kenan, shigar shi zuwa watanni 3. Zango na biyu yana farawa ne daga watanni 3 zuwa sati 6. Daga watanni 3 zuwa sati 6. Zango na uku kuma yana farawa daga wato watanni 6 zuwa ranar haihuwa. Daga watanni 6 zuwa ranar haihuwa, zango na uku kenan. To ya kamata kowane zango akwai abin da ya kamata a ɗora mace a kai domin tabbatar da ƙwarin cikin da kuma zamansa. Wasu ba infection ba ne, ba komai ba ne, amma sai ga daga an samu cikin yana zubewa. To ya kamata a kiyaye. Da kuma hanyoyin da mace zai kamata ta bi domin samun lafiyar shi jikinta da kuma abin da yake cikin cikinta. So da yawa za ga ana samun matsaloli a abin da ya shafi ƙarancin jini ga masu ciki. Domin shi yaron nan da ke cikin ciki ba shi da wani abu, wannan jini na uwa shi yake zuƙa, domin shi ne abincin da ya kamata ya rayu da shi. To shi yasa idan akwai malaria mai ƙarfi ko kuma babu kayayyakin da ya kamata mace ta ci na ƙara jini, sai ya ga mace kafin a ta haihu an ta ƙara jini, ko kuma bayan ta haihu a ta fara ƙara jini. To ya kamata mace ta san akwai wasu ababe da za ta gina a kai, ko mai gida ya sani wanda zai ɗora matarsa a kai. Ga su nan masu sauƙi domin samun lafiyar jikinta da kuma rashin ƙarancin jini a jikinta. Shi yasa muka kawo muku wasu abubuwa ga su nan ba masu yawa ba, wanda duk kun san su, kuma ga su nan masu sauƙin ambato. Daga mataki zango na biyu shine matakin, wato zango na biyu yana farawa daga watanni 3 zuwa sati 6. Daga wannan lokacin mace ya kamata ta riƙa amfani da ababe kamar haka. Na farko, mace za ta riƙa amfani da wake da ganye da ganyayyaki, amma misali dai wake da nama da kifi da ƙwai. Waɗannan ana ababe ana son zango na biyun nan mace ta dage ta fara amfani da wa'annan. Lokacin da za a shiga zango na uku, wato shine zango na uku yana farawa daga watanni 6 zuwa lokacin haihuwa, sai ta mai da hankali ga ababen da ya zamanto suke ƙara wato kayan itatuwa, abin da ya shafi wato salat, kabeji, zogale ne, lemun zaƙi, kankana, su aful. To waɗannan ababe su ne mai ciki za ta mai da hankali a kansu, wanda insha Allahu rabbi duk wannan rashin jini da ake fama da ƙare-ƙaren jini da ake, idan mace ta ɗauki wannan ababe wanda ba su ci abu 10 ba tana amfani da su a kullum, to za ta samu wadataccen jini kuma za ta haihu cikin lafiya. Su ne wake, nama, ƙwai da kuma wato alayyaho, wato salat, kabeji kenan, wato zogale, lemun zaƙi, kankana da apple. Waɗannan ababe a ce duk in ba ke amfani da su yau ba, gobe za ki amfani da su. Domin tambayoyi sun taru akan menene ya kamata mai ciki ta yi amfani da su domin samun lafiya da kuma wadataccen jini. Shine muka ɗan tsakuro muku wannan. Idan kin ji, maza maza ki sanar da wata ita ma ta yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masu cikunan mu Allah ya raba su da su lafiya.
Wanda ba su da ciki suke neman haihuwan, Allah subhanahu wataala ya ba su. Kara mata da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Masu salam.